An buɗe babban taron jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya karo na takwas a wannan Asabar 24 ga watan Disamban shekara ta 2022 a Palais du 29 Juillet na birnin Yamai. Shugaban jam'iyyar na riƙon ƙwarya, Malam Foumakoye Gado, ne ya jagoranci bikin buɗe taron, tare da halartar wakilan jam'iyyun siyasa aminan PNDS Tarayya da suka fito daga ƙasar Mali, Senegal, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Ƙungiyar Gamayyar Jam'iyyu masu aƙidar gurguzu International Socialist, Burkina Faso, Chadi, Cote d'Ivoire, Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, Jam'iyyar Kwaminisanci ta ƙasar Sin, jam'iyyun ƙawance na Jamhuriyar Nijar da manyan baƙi da dama. Haka zalika kuma har da kasancewar tsohon shugaban ƙasa kuma shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya na farko, Isufu Muhammadu. Ɗakin taron na ranar 29 ga watan Yuli ya cika makil a ciki da wajensa. Hatta tantunan da aka tanada domin bikin sun kasa ɗaukar jama'a, kasancewar baƙi sun zo daga kowace kusurwa ta duniya don taron. Hakan ya tabbatar da kasancewar jam'iyyar PNDS Tarayya a matsayin jam'iyya mafi girma a Jamhuriyar Nijar. An soma gudanar da zaman taron na takwas ne cike da murna da farin ciki da kuma ƙwazo da himmar da ke tattare da magoya bayan jam'iyyar, sakamakon take da garzawa da mayya-mayyan sha'irai ke yi wa jam'iyyar da jagororinta.
Ina sabin shigowa a tarayya da masu shirin shigowa bakinmu. Ashe duka 'yan ƙasa ne kuma aikin guda ne, ku zo kowa ya kama.
A farkon jawabinsa na buɗe taro, muƙaddashin shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya, Malam Foumakoye Gado, ya miƙa sahihiyar gaisuwa zuwa ga tawagogin ƙasashen waje, abokan ƙauyance da manyan baƙi, abin da ya yi nuni da wanzuwar ayyukan yaɗa manufofin jam'iyyar. Ya bayyana cewa wannan zaman taron ya zo daidai da cikar jam'iyyar PNDS Tarayya shekaru 32 da kahuwa. Foumakoye Gado ya tuna ya kuma jinjina wa manyan 'yan gwagwarmayar jam'iyyar waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya rahamshe su. Tsofaffi, mata da matasa, duk ya jinjina musu. Muƙaddashin shugaban na PNDS Tarayya ya faɗa wa masu fafutuka cewa, "Ina jin abin sosai a zuciyata idan na tuna da irin abubuwan da kuka yi ta fuskanta, amma duk da haka kuka jure kuma kuka hankuri." Da yake yabawa da hallarar shugaban jam'iyyar na farko, tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu, a wurin taron, Foumakoye Gado ya ce, "Za ku iya tuna cewa ya jagoranci jam'iyyar cikin hazaƙa tsawon shekaru 20. Shekaru 20 na gwagwarmayar kafa jam'iyyar da ke bugun gaba da haɗin kan mutanenta. Shi ne wanda ya samar wa jam'iyyar muturkili, babban masanin PNDS Tarayya, babban wanda ya samar da kamun liddaye na farko a demokaradiyyance a Jamhuriyar Nijar, babban wanda ya gina ababen more rayuwa da dama a Jamhuriyar Nijar, mutumin da ya fitar da sunan Nijar daga matsayin ba a san sunanta ba." Sakamakon wannan ci gaban da demokaradiyya ta samu a Jamhuriyar Nijar, ana tuntuɓar shugaba Muhammad Bazoum da Isuhu Muhammad akai-akai kan manyan batutuwan da suka shafi ƙasashen duniya, in ji Foumakoye Gado. Da yake magana a game da shugabancin da Bazoum ya yi wa jam'iyyar, Foumakoye Gado ya ce ya tafiyar da al'amuran PNDS tare da kiyaye haɗin kai da kuma ƙarfafa son juna a tsakanin al'ummarta, wanda yin hakan ya ba shi kyakkyawan sakamakon zaɓe. A kan batun ku matasa, Foumakoye Gado ya yi magana a cikin waɗannan kalmomi kamar haka: "Ku ne manyan masu zuwa gobe don ci gaba da jan ragamar PNDS." A kan batun masu amfani da yanar gizo na PNDS, ya ce, "Ku ne waɗanda kuka ba da rayuwarku domin kare martaba da manufofin jam'iyya, don haka wannan aiki naku ya cancanci kulawa da kuma dukkan goyon bayan jam'iyyar." Shugaban riƙon ƙwarya na PNDS Tarayya ya kuma nuna irin kyakkyawan tarihin da jam'iyyar ta kafa a tsawon shekaru 12 da take mulki a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Daga cikin abubuwan da ya yi nuni har da zaɓen shugaba Muhammadu Bazoum a matsayin shugaban jamhuriya watanni 20 da suka gabata, in ji shi. A matakin tsaro, mun lura da yadda ake samun ƙaruwar ƙarfin jami'an tsaro da na kwantar da tarzoma, wanda a sakamakon haka aka samu daidaituwar al'amura sosai a ɓangarori daban-daban. Ayyukan jajircewa tun na shekarar 2012 da shugaba Muhammad Bazoum ya ƙarfafa su sun ba da damar samun nasarar da ake gani a bayyane da gyare-gyare kan ilimi tarbiyya da za su yi tasiri ga tsarin iliminmu. Farfaɗo da Majalisar Tattaunawar Siyasa ta ƙasa CNDP da sake fasali da kuma amincewa da dokar da ta yi zance kan matsayin shugaban 'yan adawa.
A wani kira na fatan alheri, Foumakoye Gado ya bayyana fatan ganin an sabunta kwamitin gudanarwa da majalisar tsakiya da nufin daidaita sahihan buri da kuma neman nagarta. Bayan jawabin buɗe taron da jawabin Foumakoye Gado, an ba da magana ga Isuhu Muhammadu, wanda ya gabatar da jawabin da ba za a iya mantawa da shi a tsawon tarihi. Ya fara ne da girmamawa da fatan alheri ga 'yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya. Yana mai cewa, "Na yi farin cikin kasancewa tare da ku a yau. Mun cika aikin da kuka iza mu mu yi akan manufa," in ji tsohon shugaban ƙasar. An cimma manufa ta yadda ya kamata a cewar tsohon shugaban ƙasa, saboda tattalin arzikin jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin mafi inganta a duniya. Matsayin zaman Nijar kutal a yanzu ya zama tsohon zance, abin tunawa sai dai tarihi. Ana ci gaba da samar da wutar lantarki a ƙasar baki ɗaya. Yunƙurin aiwatar da tsarin aikin turwa 'yan ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar sai ƙara tabbata yake yi. Samar da ruwan sha masu tsafta da kiyayewar muhalli. Ƙalubalen sauye-sauyen alƙalumma da aka ɗauka a gaba. An kimanta albashin ma'aikata. Ƙalubalen tsaro ya kyautata. Kamun liddayi a demokuraɗiyyance ya tabbata cike da nasara. Maganar samar da kuɗin bai ɗaya na ECOWAS da na yankin ciniki cikin walwala na Afirka ZLECAf ta ba wa Nijar damar samun babbar daraja, in ji Isuhu Muhammadu. A kan magoya bayan jam'iyyar ya ce, "Zamanantar da gwamnatin ƙasarmu gaba ɗaya na matsayin aikin da kuka yi wanda tarihi ba za manta da shi ba. Jam'iyyar ku an kafa ta ne a kan tsayayyen ginshiƙi, ba warwatsa ba tamkar ɗiyan dara ko kuma tamkar wutar kara." Da yake magana game da kimar PNDS Tarayya, Mahamadou Issoufou ya ce, "Mun zaɓi tsarin gurguzu na demokuraɗiyya kuma mun tsira daga wancan salon tsarin gurguzu." Da yake bayani a game da ci gaban da jam'iyyar ta fuskanta, ya sanar da cewa shekaru 32 da suka wuce an kafa jam'iyyar PNDS a cikin aji ko kuma mu ce kalas, amma yau da gobe kun maida ta a matsayin jam'iyyar siyasa mafi girma a jamhuriyar Nijar, wacce ta samar da shugabannin jamhuriya biyu a cikinta. Da yake magana game da kamun liddayi a demokuraɗiyyance na farko da kuma shugaba Muhammad Bazoum, Isuhu Muhammad ya bayyana cewa, "Na yi farin cikin aiwatar da wannan kamun liddayi tare da wannan haziƙin abokin nawa, mai gaskiya, mai aiki da hankali, tare da ƙwazo da kuma himma. Kun yi daidai da kuka zaɓe shi kuma kuka amince da shi gaba ɗaya baki ɗayanku. Mun yi daidai da muka kafa jam'iyyar bisa tafarkin manufa da ɗabi'a." Ya ƙarƙare jawabin nasa mai cike da gamsarwa da yin kira da babban murya akan haɗin kai. Yana mai cewa, "Dukkan 'yan uwa su kasance tare, za mu zama masu ƙarfi sosai kamar katangar ƙarfe da kuma ci gaba da samun nasara. Mu kasance masu haɗin kai, mu kasance cikin haɗin kai koyaushe."
La plus grave des fautes, c'est la division. Retenez cette leçon de l'histoire. Ne l'oubliez jamais. Jamais, jamais, jamais.
Su ma a nasu ɓangare, jam'iyyu abokanan ƙauyance sun gabatar da irin nasu saƙonnin. Malam Albadé Abouba, shugaban jam'iyyar MPR Jamhuriya ne ya gabatar da saƙo a madadin gungun jam'iyyu na Mouvance de la Renaissance du Niger, MRN. Ya kuma bayyana irin sahihancin da ke cikin ƙawancensu da PNDS. Da yake magana game da yanayin tsaro, Albadé Abouba ya ce, ana ɗaukar jamhuriyar Nijar a matsayin mafi kyawun misali a yaƙi da ta'addanci, abin da ke da nasaba da hangen nesa na manyan hukumomi da kuma tunanin sadaukarwarsu domin magance wannan matsala, gami da kuma irin namijin ƙoƙarin da jami'an tsaro FDS ke yi. Albadé Abouba ya ƙara da cewa duk da wahalhalun da ake fuskanta, ƙawancenmu ya ci gaba da kasancewa cikin haɗin kai da ɗaukar nauyin magance tashe-tashen hankula da suka dabaibaye ƙasarmu. Mai magana da yawun MRN kuma shugaban MPR Jamhuriya ya kuma jinjina wa Isuhu Muhammadu, wanda ya samar da hanyar daidaita wannan ci gaban da aka samu da ya samar da zaman lafiyar da ƙasarmu ke buƙata. Shugaba Isuhu ya cancanci girmamawa a gare mu mu duka. Mu shugabannin MRN mun yi imanin cewa da gaske mun taka rawar a zo a gani. MRN ba ƙauyancen jam'iyyun siyasa ne kawai da aka kafa domin neman wasu biyan buƙatu na ƙashin kai kawai, in ji Albadé Abouba. A ƙarshe ya ce, babban abin da ya martaba Mulkin Isufu Muhammadu babu shakka shine zaɓen shugaba Muhammad Bazoum, wanda yin hakan ya tsarkake tsarin demokaradiyya a ƙasarmu. Irin wannan canjin yana da wuyar samu sosai a wasu ƙasashe.
Contrairement à certaines allégations des détracteurs et autres adversaires politiques, la MRR n'est pas juste une coalition de partis politiques mus par l'opportunisme aveugle, le clientélisme véreux et les prébendes aléatoires du pouvoir.
Hussaini Salatu, wanda ya yi jawabi a madadin jam'iyyun da ke cikin gungun Alliance pour la Paix et la République APR, ya gabatar da gaisuwar shugaba Seini Umaru da taya murna ga jam'iyyar PNDS Tarayya. Yana mai cewa MNSD Nasara ta zaɓi Bazoum Muhammad wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, in ji Usaini Salatu. Ya ƙara da cewa muna son gudanar da al'amuran jama'a da aka ɗora mana alhakinsu a cikin haɗin gwiwa. Jakadan ƙasar Sin a jamhuriyar Nijar, a madadin jam'iyyar Communist ta ƙasar Sin PCC da kwamitin tsakiya na jam'iyyar Kwaminisanci ta ƙasar Sin, ya miƙa gaisuwar barka da sallah yayin da ya jaddada aniyar yin haɗin gwiwa tsakanin PCC da jam'iyyar PNDS Tarayya. A nasa ɓangaren, Martin Ziguélé, a madadin jam'iyyun ƙawance na Afirka ta Tsakiya, ya jaddada kimar PNDS da shugabanninta, musamman Isuhu Muhammadu da Muhammad Bazoum. Ya kuma jaddada kasancewarsu na gamayya na International Socialist da kuma manufofin ci gaba na PNDS Tarayya. Mahamadou Issoufou abin alfahari ne ga dukkan masu son ci gaba a duniya wajen kafa misali, in ji Martin Ziguélé.
Il me soit d'abord permis de rendre un hommage mérité à notre aîné, à notre leader, à notre maître, Mahamadou Issoufou, grand homme d'État, visionnaire, rassembleur et toujours prêt au dialogue et à la concertation.